Matafiya, matafiya, matafiya,
Mai gida, ya abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwa mutunci su ce min amana? Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙawa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min, ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi. Ni za a yi wa rashin arziki. Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina ce, faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin ta nan.
Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yasu.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shi kenan. Wai ni ko Umma, ya aka yi maganar ɗan azumi aka ƙare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya.
Wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne? Ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka banku duk tsorata suke, ku kuma ala dole wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne. Idan na yi tashi tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na ya haka ba sai an zalunce ni.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Mu fa kiyaye wallahi. Mu fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gurgurgu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne, matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan Ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Kowa na hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon na gado dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku, don Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.